قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته وسار منواله إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai kaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Lahadi a cikin wannan wata mai albarka, mai alfarma, watan Ramadan, wanda yau an kai azumi 16. Allah ya karɓa mana wanda muka yi da wanda za mu yi nan gaba. Wannan karatu yana zuwa kai tsaye ne daga Madrasatu Nurul Iman li Tahfidil Qur'an wa Dirasatil Islamiyya da ke Barunde Area 2 a yankin Akko a garin Gombe a kuma ƙasar Najeriya. Kamar yadda muka gaya muku cewa bana akwai wasu malamai da za mu gayyata wannan majalisi domin tunatar da mu abin da ya sawwaka cikin addinin Musulunci. To yau dai ga ɗaya daga ciki wanda ba bako ba ne a idon kuwa. Babu wanda bai san Alhaji Rabi'u kumandan Hisba ba, wanda shine kumandan Hisba na garin nan gabaki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Jiya muka tattauna da shi, ko in ce tun shekaran jiya, kan cewa zai ziyarci wannan majalisi kuma zai ɗan ce mana wani abu akan abin da ya shafi addinin Musulunci. To gashi Allah ya kaddara isowarsa. Don haka kowace mata sai ta karkaɗe kunninta don sauraron gudumawar da ya zo mana da shi, insha Allah. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Godiya mara adadi, muna gode masa bisa ni'imominsa da ya a kawunanmu wanda ba za su kirgu ba. Na daga ciki kasancewarmu masu lafiya kuma da imani, kuma muna wannan ibada ta azumi a wannan wata na Ramadan. Ba da su suna nan a kwance babu lafiya, ba za su samu damar ko ba su samu damar zuwa guraren da ake gabatar da irin wannan karatuttuka ba. To ashe wadda ta samu kanta da lafiya da imani tana mai azumin, sai ta yi wa Allah godiya, kuma ta ƙara roƙon Allah da ya ƙara mata lafiya da imani, ya sa ta ga ƙarshen wannan wata mai albarka na Ramadan. Don sai wanda Allah ya bawa, sai wanda Allah ya zaɓa. Zai iya wa ni da nake magana Ko ku da kuke sauraro, ko ɗaya daga cikin waɗanda suke gabatar da wannan karatu, ba za a yi ƙarshen wannan Ramadan tare da shi ba. Wataƙila a yi ƙarshen da shi kuma ya zanto ba zai ga watan Shawwal ba. Wannan duk cikin hikimar Allah hakan na iya faruwa. Amma muna roƙon Allah da ya ara mana rayuwar da lafiya da imani zuwa ganin ƙarshen wannan wata na Ramadan da kuma wasu Ramadan ɗin nan gaba masu zuwa. Muna roƙon Allah da ya karɓa mana ibadar da muka yi ta azumi da sauran ayyukan alkhairi, kusakurai da muka yi a dukkan cikin ibadu a azumin da kuma salloli da muke yi, Allah ka yafe mana. Kamar yadda Malam Abubakar Sadiq Famasi ya faɗa, mun yi magana da shi cewa zan zo in kawo ziyara, wadda tun a farko Allah ya kaddata ba zan samu halartar wannan majalisi ba, dan da ni na so a buɗe aka samu saɓani na ranar, wanda haka Allah ya rubuta. Amma yau gashi Allah ya kawo ni, kuma ina kyauta da tan kafin a ce an sake rufe, an kai ga rufewa, insha Allah zan sake dawowa, domin wannan guri gurinmu ne. Muna roƙon Allah da ya saka wa malam da alkhairi, abubuwan da ya faɗa tun daga farkon Ramadan zuwa yanzu na alkhairi na lada, Allah ka bashi ladansa. Abin da ya dace Allah Ubangiji ya datar da shi, kusakurai Allah ya yafe, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka da zuriya albarka, kuma Allah ya muku albarka. Abin da na so ne magana a kansa shine, da ni ba tafsir zan yi ba, dan ba malami ba ne, dan agaji ne. Amma abin da zan yi magana a kansa shine wani abu da nake da ƙwarewa a kansa, nake da masaniya a kansa, ta abin da ya shafi zamantakewa da mu'amala ta auratayya. Wannan kuma yana da alaƙa da irin aikin da muke yi a ofis ɗinmu na Hisba, da irin matsaloli da ƙorafe-ƙorafe da rigingimu da suke zuwa gabana, wanda ya sa na san wasu abu, wani abu daga ciki wanda zan ɗan gutsura muku domin wataƙila ya amfane ku yadda za ku inganta zamantakewanku tsakaninku da mazajenku. Wala Allah wacce ba ta da mijin ma, budurwa ko bazawara, tana dab da aure, wataƙila a ce ana sallah ce wannan Allah ya sa ta samu wani ta riƙe shi gam, ana sallah cewa a ce gashi an ɗaura mata aure tare da mijinta. To wataƙila ya taimaka mata wajen yanayin yadda za ta mu'amalance shi. Domin wannan matsala na ɗauka a cikin azumi mazajen za su yi haƙuri, su kau da kai, su danne, saboda wata ne na rahama, wata ne na albarka, wata ne na gafara, wata ne na yafiya, wata ne na ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. Sai nake tunanin cewar watakila mazan za su yi haƙuri da irin matsalolin matan saboda albarkar wannan wata, idan to ba za a samu rigingimu da ƙorafe-ƙorafe ba. Haka su ma matan sai na kyautata musu zaton cewa a Ramadan ba za a samu ƙorafe-ƙorafe irin wanda suke faruwa kafin Ramadan ba. To sai na ga abin kusan kamar maimaituwa yi, inda muna samun ɗaya, biyu, uku a rana ɗaya. Wani lokaci nakan saurari kes da ƙorafe-ƙorafe na irin wannan, ba fa na gado ba, ba fa na maraya ba, ba fa na makwabci da makwabci ba, amma na matsalar ma'aurata. Sai in zauna in saurari mutum shida, ɓangare guda biyu, maza da mata, shida a wuni. Abin ya yi yawa, kuma sai abin sai yake ban ɗaga mun hankali. Wasu ɓangarorin ƙorafe-ƙorafen hakika laifin maza ne, maza ne suke da laifi sosai, wasu ɓangaren kuma da ɓangaren matan da kuma gajin haƙuri. Muna fatan Allah ya man jagora, idatar da ni cikin abin da nake so na gaya muku wanda zai amfane ku don mu gudu tare mu tsira tare. Al'amari na abin da ya shafi zamantakewa na aure, wani abu ne wanda ya kamata a ce kowace mace, matar da ta yi aure akalla ta samu shekara, shekara 2, ballantana a ce kin samu shekara 10, 10, kina da 'ya'ya uku, biyu, huɗu, biyar a tsakaninki da miji. Ni a fahimta na ina ganin an riga an zama ɗaya. Haƙuri shine abin da ya kamata a ce an yi da irin abubuwan da ka iya zuwa ya je ya dawo. Na daga ciki za ka ga gajin haƙuri na wata matar da abin da akan yi mata ita a karan kanta, amma ba kanta take hangowa, ba ta hango 'ya'yan da ke tsakaninsu. Kuma idan ta gagara hanga, ta gagara ɗaukar mataki, ta gagara yin abin da ya dace, ta biye wa son zuciyarta har ta kai ga an rabu, ko kuma abin da ake gudu sai ya, abin da ake gudu sai ya zo mata.
Shine na wa'annan yara da ta bari a cikin gidan, sai hankalinta ya dawo kansu, tana tunanin wacce ta bari watakila tana ganin ba za ta iya musu abin da ya kamata ta yi musu ba, ko kuma in ta fita ba shi da mata, wacce ya auro tana ganin ba za ta riƙe yaran nan yadda ya kamata ba. Sai kaga kuma tana ita ta nemi a sake ta, ita ta ɗaga hankalinta, ta tada hankalin mijin sai an sake ta, amma kuma sai ta dawo tana kamun kafa wajen iyayenta da iyayen mijin da abokan mijin akan cewa don Allah a haƙurtar da shi i dawo da ita. Haƙuri a karan farko shine abin da ya fi dacewa ki yi, ba sai an yi kuma ki dawo kina cewa kin yi haƙuri, a ba da haƙuri dangane da abin da ya faru tsakaninki da mai gidanki ba. Abin da nake cewa nan shine, a irin rayuwar yanzu, a yanayi irin na yanzu na tattalin arziki da magidanta suke fama da shi, a yanayi na kuncin hanyar da za a bi a samu kuɗin, sana'a kake yi, kasuwa kake yi, aikin gwamnati kake yi, yanzu ma'aikatan gwamnati zan iya cewa kaso 95 albashinsu ba zai iya riƙe su su gudanar da mu'amala su gudanar da rayuwarsu tsakaninsu da iyalansu ba, ba zai ɗauka ba. Idan burin ki sai kin auri ɗan boko wanda yake ɗaukar naira 100,000 a wata, kina nan ke kaɗai da 'ya'yanki guda biyu, wallahi ba zai wadatar da ke a wata ɗaya a ce ya ciyar da ke da ke da 'ya'yan da kansa, ya shayar da ke in ba ki da lafiya ko ba ki da lafiya, 'ya'yansa ba ki da lafiya, shine a wannan kuɗin ne, kuɗin makarantarsu a wannan kuɗin ne, da kuma ana tsammanin a samu wani abu na more rayuwa da za a kawo. 100,000 nawa take? Nawa take a yanzu? Idan kika tsaya kika lissafa, to wannan kuɗin ba zai wadatar da ku ba. To wannan kenan. Ina wanda kuɗin albashinsu bai wuce naira 30,000 ba? 30,000. Yanzu ya ɗaukar 30,000, sa'a ce tunda kamar yadda watan nan ya ƙare, watan ya ƙare muka shigo Ramadan, ya zamanto shine 1 ga watan uku, a ce ya ɗauki salarinsa gaba ɗaya naira 30,000 yana hannunsa. Kowace rana fa a ciki za ku ci, za ku sha, a ciki zai jinya zai jinya yanki, a ciki in akwai matsalar makaranta ko ya biya school fees, wataƙila za a sai kaza, za a sai kaza. Naira 1,000 ne a cikin 30,000. Yanzu 1,000 dan Allah za ta yi muku wani abu? Ba za ta yi muku ba. Wacce take auren wadda salarinsa bai wuce 30,000 ba, don Allah akwai buƙatar ta yi haƙuri da yanayin da suke ciki, ko akwai babu, ko akwai rashin buƙatar cewa ta yi haƙuri? Akwai buƙatar ta yi haƙuri, kuma akwai buƙatar a samu hanyoyin da mace za ta dogara da kanta, ta dinga ɗan taimakawa kanta da gidan, ko ba ta ɗauka ta ba mai gidan ba, amma za ta iya taimakawa kanta da 'ya'yan da suke taimaka. In ya kawo, ta haɗa da wanda da abin da ya kawo da abin da take da shi, a sarrafa a cikin gidan, a yi amfani da shi. Da yawa ba sa ɗaukar zamantakewa na aure taimakekeniya ne tsakanin miji da mata. Kawai suna ganin ai tunda ya auro ne ya kawo ne kawai ai haƙƙinsa ne komai. A lalle haƙƙinsa ne, amma malamai suka ce idan aka zo aka zauna ana zaune, ya zanto abin da ke hannunsa baya wadatar da ku, ke idan akwai abin da ke ki dinga taimakawa, Allah zai baki lada mai yawa akan wannan. Su haka mai ɗan kasuwa, akwai wanda sukan fita kasuwan wallahi su dawo abin da suka samo bai kai abin da za a ci a wunin ba. Mai sana'a wanda yake sana'a ta hannu, kafinta ne, mai walda ne, ba zan ce tela ba, dan tela a cikin Ramadan ina samun kuɗi, sai dai mugunta irin nasa. In a wajen Ramadan bai samu ba, to yanzu a Ramadan kan aiki ma har kora har tura suke. Haka ne ko ba haka ba ne? Da ne. To kun ji wai da ne shi ma yanzu shi ma ɗinkunan ba samuwa yake yadda ya kamata ba. Akwai wata telan da yake min koken yake cewa sai a kawo masa ɗinkin, mutum ya kawo masa ɗinki da nasa da na yaransa, sai ya yi aikin, ya yi ɗinkin kusan rabi, babu advance da aka bashi. Wani ma sai ya kammala aikin kuma amma a gagara zuwa a karɓa, ma'ana saboda babu kuɗin da za a bashi. Kai kana ganin ya yi aiki zai samu kuɗi, ko kina ganin ya je ya fita ya wuni ya yi aiki, wata har hirar dare ya yi, amma fa babu kuɗi, wanda suka kawo aikin ba su bashi kuɗi ba. To dole akwai buƙatar ke ma ki yi haƙuri da yanayin da shi tela yake, shi ɗin mijinki tela yake ciki. Haka sana'o'in da ake amfani da ake yi, bare irin sana'a ta gini, kafinta, fenta, wannan duk ayyukan wani lokaci in Ramadan izo ma abin ayyukan tsayawa suke irin wannan. Kuma wataƙila mijinki ba shi da wata sana'a sai wannan. To Ramadan ya zo ya tsaya, kuma an fi cin kuɗi a Ramadan.
Kuɗi an fi kashe shi. Duk magidanci wallahi in dai zai yi cefanen yadda yake yi a baya, yana yi gwargwado, to in ya ce zai yi dan a kyautata a cikin Ramadan, to abin da ake kashewa ya ninka abin da ake kashewa kafin Ramadan sau biyu. To a nan me ya kamata mata su yi? A ringa ɗaga mazaje kafa, a dinga taimakon juna, a dinga taimaka masa. Akwai matan da na sani, ba wai labari ba, na sani waɗanda idan suka fahimci mijinsu akwai matsala a yau, an tashi abin bashi da yawa, surprise taimako suke masa. Za su je su samo ainihin su kawo abin da suke da shi, su ce ka yi haƙuri. Zai fara complain, ya ce a ba wani abu, ga wannan, ka je ka yi abin da ka saba yi mana shi. Akwai matan da suke irin wannan. Ko kuma a ka bari, ina da wata dabara ta, ka je ka kawai, insha Allah abin da ya sauka zan yi, ina da abaki suna ina da shi. Ana samu daga cikin mata wanda suke wa mazajen su irin wannan. Don Allah, mutumin da ya tashi bashi da kuɗin da ya kai ₦1,000, kuma a gidansa akalla ana cin ₦6,000 a wannan rana, sai matarsa ta ce a yau din da ya ta ga alamun iya da matsala, babu kuɗi a jikinsa, sai ta ce a ba komai, kar ka daga hankalinka, ka fita ka nema, akwai abin da nake da shi, in Allah da za mu sarrafa abin da za mu yi yau. Don Allah zai fita a cikin nutsuwa da jin daɗi ko ba zai fita ba? Amma a lokacin da wata ta fahimci hakan, to ba ga irin ta kenan ba, ba ga irin ta nan ba. Eh, mun ce ka mun ce na ce ka kawo a ringa dan tattali, ka kawo a ringa kaza, yanzu gashi nan, yanzu me za mu ci? Kuma a daidai lokacin da take wannan magana, ba za ta rasa wani abu a aljihunta ko a asusunta ko a ajiyarta wanda take za ta iya taimakawa da ita da 'ya'yanta su samu su ci ba. Sai kaga an ɗaga masa hankali, an tayar da hankali. In ya zo shan ruwan, wataƙila bai samu abin da ya kamata ba. Dan abin da ta yi, maimakon kafin ya zo ta samu ta dan sa masa dan ruwan faro faro, dan abincin ta dan ajiye masa, in ya zo zai samu nutsuwa ya kwanta ya samu ya dan ci. A'a, yana zuwa, me ka kawo mana? Dan abin da ta wata ta ɓoye ita da yayanta, me ka kawo mana? Haka ka fita, haka ka dawo, haka kaza. Mutum ya yi azumi, ya fita da damuwa babu, ya dawo yanzu ya dan huta, dan abin da ya kawo da shi kin raina, kin daga masa hankali. To wallahi burin gaya muku, ku ji da kyau ku riƙe, musamman waɗanda suke su biyu ne a gurin mazansu ko kuma su uku ne. A irin yanayin yanzu, ni na tantauna malam da wasu daga cikin mazaje. Ce wallahi malam, ni fa yanzu fa gani wallahi cikin matan nan guda biyu na yanzu, wacce na ga tafi daga min hankali, wallahi zan rage tan haƙura in huta ni ma. Ragewa zai yi saboda shi ma ya samu sauƙi, ya samu ainihin hutu. Saboda haka idan kina nan ku biyu, to ki lura da kyau, wacce ba ta ɗaga mai gidan hankali a ɓangaren abin da ya shafi gudanuwar gidan, za ki ga ya fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali a gurinta. Amma idan wacce take ɗaga masa hankali, take nuna masa, take tayar da hankali, take nuna gazawarsa, to za ki ga in ya zo gurinki ma ko yawan magana baya yi. Balantana ki ce ai shine zaki ji cewa in ya zo gurinki ko hira baya yi. To ya zai zo yi miki hira bayan kullun ya zo magana ki magana ce da take ɗata masa rai, magana ce take tayar masa da hankali? Ba za ki samu damar yin abin da ake suna yin hira da shi ba, don baya cikin nutsuwar da kwanciyar da kwanciyar hankalin da walwalar da zai tsaya ya hira da ke. Saboda haka ki kiyaye, ki kiyaye. Competition ake wajen yadda za a zauna da miji lafiya, wajen yadda za a kyautata miji. Kai, matan da suke mijinsu ma mawadaci suna rige-rige wajen kyautata masa don kawai su samu fada a gurinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda suke mijin komai ina ajiyewa, amma wallahi ki rige-rige suke wajen su yi masa wani abu da suka fahimci yana so don ta samu fada a gurinsa. Kada wani abu ɗan kaɗan, kun san idan, bari ga muku, in mace tana da fada, to ko da ta yi wani abu na kuskure wanda mijin baya buƙata, tana bata masa, shi kuma zai tuno alherinta. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka sai ya gabatar da afuwa kafin ma ya ɗauki mataki na cewa zai gaya mata ta yi masa kaza. Amma wacce ba ta yin wani abu na alheri kafin faruwar wani matsala za ta faru tsakanin shi, ba ta wani abu na kyautata masa, ba ta wani abu na lallashinsa, yana faruwa dama zai ce dama ke ai matsala ke ce matsalar gida. Saboda haka wata zai dinga an tayo duk abin da ya zo bakin zai dinga an taya mata, ba daga kafa, ba tausayawa. Saboda haka ki kiyaye, ku ringa sanin hanyoyin da za ku bi ku taimaka a cikin gida dan a rayu. Abin mamaki sai ka ga mace ita kadai ce, ita kadai ce a gurin mijinta.
Amma ta kasa yadda za ta yi handling ɗin mijin nan, yadda za ta riƙe shi izanto duk inda ya fita babu wacce yake kallo sai ita. Wallahi kiga ta kasa. Ta yaya take kasawa? Za ki ga wata ita kaɗai ce, amma wallahi tsaftar kanta da gidanta da 'ya'yanta ya gagare ta. 'Ya'yanta biyu ne kaɗai, amma tsaftar ya gagare ta. Abinci ta tsaya ta koya, ga girman kai ga wasu matan, bata iya girki ba, amma ta tsaya ta koya a gurin kawa ko gurin umma ko gurin yaduko, bata tsaya ta koya ba. Kuma ko ta auren ya kamata ta tsaya ta koya a gurin wacce ta fi ta iyawa. Kalolin abinci mai daɗi wanda shi ma ina taimakawa wajen daga mace ainihin wa yake da suna ta riƙe mijinta ko mijinta ya riƙe ta gam saboda ta iya girki. Haka wajen iya magana, wata bata iya magana ba, yadda za ta ainihin fuskanci mijinta da magana, ko da roƙo za mana roƙonsa wani abu za ta yi, ko kuma za ta isa masa da wani abu ne, bata iya magana da za ya ji daɗi ta siye imaninsa wajen abin da ta zo da buƙata da shi ya mata ba, bata iya magana ba. Wata magana tana daga cikin iya magana, tana daga cikin abin da mace yake ƙara mata fada a gurin mijinta. Soyayya, kulawa. An san mata da rangwaɗe, an san mata da kisisi, an san mata da ba wai tsakanin ke da ainihin yawar, a'a, mijinki zaki wa, mijinki zaki wa, zaki masa irin waɗannan ta yadda zai dinga tuno da ke ya fita ko kuma ke kin tafi anguwa, haka zai dinga tuna da ke, saboda kin iya kulawa da shi ta wajen abin da shafi soyayya da nuna masa ƙauna. A cikin ƙauna ake samun tausayi wanda mace take wa mijinta. A cikin ƙauna da mijinki yake miki ake samun tausayi. Sai Allah ya sa masa tausayin da zai dinga tausaya miki akan wasu al'amura na yau da kullum. So wajen abin da ya shafi nuna ƙaunar da nuna soyayya ma ba a iya ba. Wata kuma ta iya, wallahi girman kai sai hana ta, ita ba za ta iya nuna mijinta ƙauna da soyayya ba, musamman in ta ga cewa an riga an zama ɗaya, an haihu ɗaya, an haihu biyu. Za ka ga a rayuwar da aka yi lokacin suke su kaɗai sun shekara 2, 3, wata ba a taɓa haihuwa ba. Wannan rayuwar daban take da wacce kuma ga yanzu an samu 'ya'ya biyu. Sai ka ga gaba ɗaya malam gidan ba yadda yake, ita ma matar ba yadda take, ba magana mai daɗi ba, kawai tana ganin ita kamar yanzu zaman haƙuri. A'a, wallahi waɗanda suka san me suke yi sun shekara 30 suna tare da mazajensu. 30 ga 'ya'yan, wata ma a shekara 30 ai za a yi samun jika ko? So za ki ga irin ƙaunar da ake nuna juna da soyayyar da ake juna, za ki ɗauka yarinya ce wacce mace shekara 16, 17 ba. Tana akwai tausayin juna tsakaninsu, akwai kyautatawa tsakaninsu, akwai son juna tsakaninsu, akwai taimakekeniya tsakaninsu. Shi ne yake sa aure yake daɗewa, a daɗe ana tare wallahi. Amma idan babu irin wannan, wallahi shine aure baya zuwa ko'ina. Kafin da baku misalai da wasu abubuwa da suka faru a cikin Ramadan nan da waɗansu mata wanda wasu takardu suka zo su, wasu kes ɗin sun zo guri, wasu kuma takardu ne suka zo mana a gurin karatunmu na mata. Abin da zan ƙara jan hankalinku, wacce tun take da miji kuma wallahi tana son sa yana son ta, to ta yi haƙuri da ɗan matsaloli da za su zo su gifta a cikin mu'amalarsu da suke na zamantakewarsu na aure. Ta yi haƙuri ta riƙe mijinta. Jiya na cewa mata nake cewa wallahi maza suna da tsada, tsada suke a yanzu, sai suna ɗan mamaki. Ku tambayi zawarawa, wallahi ku yi haƙuri zawarawa, ba abin da ke ku tambaye su, wallahi maza suna da tsada. Mazan in an ce namiji, to ai namiji shine mutumin kirki wanda zai tausaya miki, wanda zai mutunta ki, zai mutunta iyayenki, zai kwantar miki da hankali, zai nuna miki ƙauna, zai kawo miki abin da duk ya kamata ya kawo miki gwargwadon iyawarsa. Ina da shine abin da ake buƙata ga namiji ko? So da Allah wasu na samun wannan. Akwai wacce zaka samu ga abinci ga abin sha ga gurin zama, amma fa ba ta da mutunci a gurinsa. Ana samu ko ba samuwa? Iyayenta ba su da mutunci, dan zai iya mata wulakanci, ta yi zuciya ta tafi gida, iyayen su kira shi ki zuwa. Ana samu ko ba samu? To wacce ta samu kanta irin wannan, wallahi ba ta samu irin mijin da ya kamata ba. In an ce mazaje suna tsada, to mazajen kirki wanda suka san darajar aure su nake nufi cewa suna tsada, ba kowane Tom and Jerry ba. Idan aure ne kowane, akwai mazan da za su zo su aure ki cikin wata 3, wata 6 kai daga ciki shikenan zaman lafiyan ya kare. Hanyoyin da zai zo zai bi don a rabu kawai shi zai dinga ainihin kirkiro su. Amma mutumin kirki, mutumin arziki irin wanda na ambata, shi kullum ya zai ga cewar kuna zaune da shi tare, ya zai ga cewar kin zama abokin rayuwarsa har abada. Wannan shine tunaninsa, saboda ya fahimci akwai tausayi tsakaninku, akwai kyautatawa tsakaninku, akwai taimako tsakaninku, akwai mutunta juna tsakaninku. To amma wacce tana gagara, Duk wacce bata girmama mijinta ba, to ba za ta iya girmama mahaifinta ba. Duk wacce bata girmama iyayen mijinta ba, to ba za ta iya girmama iyayenta ba. Duk wacce bata mutunta mijinta da iyayen mijinta ba, wallahi ba za ta iya girmama nata ba. Wannan shine maganar gaskiya. Wasu jarrabawansu suna faɗuwa ne, suna faɗuwa a wajen yadda suke alaka da iyayen mijinsu. Duk ɗan kirki ba zai yadda dan ya auro ki a matsayin ki na mata, kin haifa masa 'ya'ya ɗaya biyu, wata ma bata aihun ba, ki zo kina raina uwarsa, kina raina uwarsa, kina wa uwarsa wulakanci, ya ce wallahi zai haƙura da wulakancin da yake uwarsa kawai saboda yana son ki ba. Duk ɗan kirki ba zai da wannan ba. Zai ƙoƙari ya ja hankalinki, ki san me kike yi, ki dawo ki girma uwarsa. Idan kika ki kuma kai daga ciki, zai iya haƙura da ke, domin sanda ta haife shi, ta raine shi, ta girmar da shi, sai da ya zama mutum kika gan shi kika ce kina so. Shi kuma a lokacin ya ganki shi ma ya ji ina so. To ta yaya zai zo ga uwar da ta haife shi, ta raine shi, sai da ya zama mutum, ke kuma kice lokaci guda zaki yanke alaka take tsakaninsa da shi? Akwai wanda suke da ƙoƙari irin wannan. Saboda haka wasu a ɓangaren alaƙarsu da iyayen mazajensu a nan suke bararwa. Kaji ta ce wallahi ba da matsala da shi, ni da shi nuna zaune lafiya, ina so na ina son sa, amma wallahi uwar miji ce ta hana ni zama a gida. A dole uwar miji ta hana ki zaman, domin kin ainihin wato ɗauki mataki na yadda za ki raba ɗan da uwarsa, shi kuma ba zai lamunta ba. Amma ki ɗauki wani point, ki ɗauki wani formula na wata mata, Allah ya ƙara Malam Aminu Ibrahim Daurawa lafiya da imani, yake ba mu labari, ya kai shi na jin bara ko bariya, ta wata mata irin wannan matsaloli. Mun san shi ma irin tarkacen nan yana zuwa gabansa da yawan gaske. Sai ce akwai wata mata da ta fahimci matsalar ta uwar mijinta ne, wayayya kenan, ta fahimci matsalar ta uwar mijinta ne a gidanta. Mijinta yana son ta, tana son sa, yana ƙaunarta, ita ma tana ƙaunarsa. To amma matsalar ta uwar miji ce wadda ita in bata samu abin da take so ba akwai matsala. Kun san akwai irin wannan iyayen. Sai ta fahimci uwar mijin nan mace ce mai jaraba son tsire, tsire, tana son tsire uwar mijin. Ita kuma kawai ki dinga miki sai ta dinga diba wanda ya fi iya tsire a yankin su, a gurin, a anguwansu, sai ta sai tsire, sai ta zo ta ainihin wato ta to ta kunso ta to ta dan sashi a cikin dan ƙaramin kula da ba zai sanyi ba. Sai ta zo ta ce, ah, ke kuma yan nan me kika zo? Ce wallahi umma na zo in gaishe ki ne kawai, wallahi ga yadda kuke, kuma ga dan wani abu na to miki da shi. Me ne haka yata? Tana zuwa ta ce, ah, Allah miki albarka, Allah ya kaza. A haka wallahi sanda ta zo ta siye imanin uwar nan, ta dawo duk wani soyayya, duk wani abu ta dawo kanta, idan to matsalar da take da ita tsakaninta da shi ta gyara, ma'ana ba ta da matsala da uwarta. Sai idan to ko ta siyo ta kawo, ko ta siyo ta ba wa ɗanta ya kawo mata, jikanta kenan ya kawo uwar. Ba an wuce gurin ba. To wata girman kai baya hana ta iya irin wannan. Wata kuma abin da uwar take buƙata, ki zo ki samu ɗakin ta ki dan gyara mata, dan samu dan wani kayan ta ƙwaya biyu uku ki dan wanke, ki zo ki kawo mata. In ta ga irin wannan, ce, ah, Allah sai ki yarinya ba ki gajiya, Allah ya miki albarka, Allah ya miki in ta hadda iyayenki don Allah alheri za ta faɗa akan ki ko sharri? Za ta faɗa alheri. Amma akwai wacce ba ta iyawa, akwai wacce ba ta iya ainihin kwanukan da mahaifiyar ta ci abinci ta je ta tattara ta wanke ta ajiye ta dawo mata ta ajiye mata ta ajiye mata. Akwai wacce ba ta iya wannan. Akwai wacce idan tana laifi a gaban mijinta in ya gani zai mata tsawa, ransa zai ɓaci. Idan mahaifiyarsa tana gurin ya kamata ta yi? Ai ba za ta yi ba, don za ta gani ko ba ta yi magana ba za ta gaya wa ɗanta. Haka ne ko ba haka ba ne? To akwai wacce yanzu idan dan tana zaune da mahaifiyar komai za ta iya aikatawa. Abin da take tsoron ta aikata a gaban mijinta ya gani ya mata magana, a gaban mahaifiyarta ma za ta iya aikatawa mahaifiyarsa. So wannan shi ma ina barar, ina zubar miki da kima da mutuncinki a gurin uwar kuma a gurin mai gidanki. Ku yi haƙuri, ku ringa ainihin wato sanin yadda za ku riƙe mazajenku da haƙuri da kyautatawa. Wallahi cikin ladabi da biyayya. Yau ko iyayen da suka haife mu za ku ga wanda ya fi kyauta wasu iyayen ba, don akwai jarrabawa a gida. Ki ga wanda yake shine gagararre, shi yake jawo gidan fitina, ga waɗanda suke kintsatsu mutanen kirki, sai ga iyayen kuma sun fi, ko baban ko uwar sun fi karkata ga wannan wanda yake ja musu rigima da fitina. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan jarrabawa ce, ana samun irin wannan jarrabawa. Na'am, haka sai kaga ainihin duk gida, in gidan baban mutumin kirki ne, musamman mai addini ne, zaka ga ainihin yana son wanda yake yaron da ya taso akan layi na addini.
A gurguje, a nuna mun lokaci ya kusa. Misalin da zan baku shine, jiya jiyan nan akwai wacce ta rubuta takarda, ta ce malam, mijina ne muka samu saɓani sai ya sake ni, sai muka shirya, bayan wani lokaci ya dawo da ni. Yanzu mun sake samun saɓani sai ya sake ni. Da ya ban takarda ta har na juya na tafi, sai ta ce min can ta matsayi maka. Sai ya ce to na ƙara ɗayan. Abin da ya faru kenan, har da kai kika jin haka ta rubuta a jikin takardar. Lokacin da nake karanta takardar kafin ba malam, wallahi sai na kama, sai ni dariya nake yi ma. Abin tausayi ne, abin dariya. Sai na ƙarshen malam sakin yayu, kaji munafuka fa. Wai yayi cewa cikin fushi, wata shi ba cikin fushin yayi ba. Raini da kika zo da shi. Don Allah idan musiba ta samu mutum, in sakin aure musiba ce a gurin mace ko ba musiba ba ce? Idan musiba ta samu mutum, me aka umarce mu da me? Istinja'i ko? Mijinki yana zuwa ya ce wance, ko da rigima kuke yi, ai akwai wacce haka ana zon lafiya wanda ce ga takardar ki ko? To ko rigima kuka yi kusa ku samu saɓani, amma ai akwai wacce za ku samu sabanin ba ta tunanin cewar wannan zai kawo dalilin da zai sa a sake ta. Yana faruwa. To ina sakin abin da ya kamata ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayra minha. Baban Amir, saki kuma tsakanina da kai, ina ganin ai kin samu, kin dan yi kalma ta, kin nuna ainihin wato gazawarki da kuma ainihin wato abin ɗinki akai. Amma babu wannan, sai ka ji ana ba mace takarda, to ai ta fi nono fari, ta fi nono, kuma wallahi tana shan kwana kuka za ta je ta rushe da shi, wallahi munafuka kuka za ta yi wallahi, kuma ta zo tana bin kafa akan Allah a je a gyara mata. To a gurguje wannan kenan. Akwai wacce kuma ita kan zuwa ta yi ta same ni a cikin azumin nan, ba a yi sati ba, zuwa ta yi ta same ni ta ce malam, mun samu saɓani da mai gidana ne. Dan ina gaya muku ne don ku ɗauki darasi wallahi. Mun samu saɓani da mai gidana malam, shine he ne zuciya he na tafi gida. Sati 3 ni a gida ba a ce mun in koma ba, shi bai zo ba kuma ba a nemo shi ba. Malam, a cikin sati 3 nan ɗakin da nake ciki ɗaki ne babban ɗaki daban ɗaki a ciki, akwai ƙaramin ɗaki dama a waje wanda ake ɗan ajiyan kaya in ba wani abu sauransu. Malam, a cikin sati 3 nan sai ya cire kaya na daga wani ɗakin ya mayar mun da wancan ɗakin, ya ƙaro aure, dama su uku ne, sai ya ƙaro ɗaya suka zama su huɗu. Na ce to yanzu me yake so a miki? So nake malam da Allah a je a same shi a bashi haƙuri in samu kuma a ce to ai ɗakin da kike magana kin ce ya fidda kayan ki ya sa ainihin wuta a ciki. A'a malam, ko dan wancan din ba ni zan iya koma ne ya haƙuri da shi akai daga ciki. Don Allah inda tana ciki ta yi haƙuri bata yajin nan ba zai zo fidda ta da ƙarfi ne. Wani lokaci mentality irin na mata kenan, ta yi abin da kuma daga bayan zai iya damunta. Babbanta, mahaifinta ya rasu, babbanta da ya aurar da ita ya ce shi ba da je ya samu mijin ba. Magana da nake gaya muku yanzu haka nan, yau ko gobe nake son je samu mijin, wataƙila ko Allah ne sa yarda ya koma ita. Tana da 'ya'ya kusan guda 4 a gidan. Ku dinga kallon maslaha ta 'ya'yan da suke tsakaninku, amma da take tsakaninku su ma 'ya'yan suna son su rayu a tsakanin mahaifi da mahaifiya. Ke ki yi haƙuri da taki damuwar da taki matsalar. Na ƙarshe wadda ainihin zan baku misali, ita ma ita kuma zuwa ta yi ta ce malam, ni na matsawa mijina na ce in shi ɗan halal ne isake ni. Don bata kuɗin sa ce da ma ke gaya min gaskiya, dan mu nan sasanci muke, sulhu muke, ba guri da ake hukunci ba. Ki gaya min hakikanin me ya faru tsakaninki da Allah. Ta ce ni na matsa masa na ce sai ya sake ni saboda dan wata matsala da ke wance. Wace irin matsala ce? A dan wata matsala ce take dan faruwa tsakanin ta ki gaya min matsalar. Na ce to aje haka. Ta yi ta ainihin nuna cewa ita ta ga matsawa, yau ta yi gobe ta yi, har ta ce masa in kai dan halal ne cikin wance, in dan halal ne ya je gwada mata shi dan halal ne ko kawai shikenan. Sai ya saki ainihin iba takardarta. Ya zo gurin mamarsa, ina wurin gaya mata ga abin da za ta yi masa faɗa, sai ce mama ki tsaya ki saurare ki ja gashi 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 gashi. Ta ce Allah ya maka albarka, ka cika dan halal din. To duk wacce ta samu kanta irin wannan wallahi sai ta yi da na sani. Shine ta zo ta yanzu tana son don Allah ya za a yi, ta bi kawunsa, ta bi abokinsa, ta bi makocinsu da yakan shiga tsakaninsu, duk akan a same shi a bashi haƙuri ya dawo da ita. Yaƙi. Ta ce watakila malam na zo gurin ko a taimaka da addu'a kuma a je a ainihin a same shi ko zai yarda.
Ita ma yanzu maganar da muke yi shi ma muna tunanin za mu je a cikin 'yan kwanakin nan. Don wani lokaci in kana son ka sulhunta abu, mijin karka ce za ka gayyato shi inda kake, ka je ka same shi a inda yake, zai da za ka fi ɗan rarrashin zuciyarsa. Kai ka zo don zai gane cewar ba ƙararsa aka kai ba, ba aji don a ci mutuncinsa, a'a, maslaha ake nema. Idan kai masa nasiha, ka kawo masa ayoyi da hadisai, watakila sai ya ainihin wato yi haƙuri ya sauko, sai ka ga an samu maslaha kai. To wani lokacin busa mu zo mu samu su mazajen ko iyayen ko ainihin matan a gida, a ɗakin ta a yi sulhun ya fi alkhairi. An fi samun maslaha akan mu ce za mu kira mutum ofis ya zo shi akai daga ciki. To don Allah irin wannan, kuma wannan abin ya faru ana kwana 2 Ramadan ya shigo, abin ya faru. Kaga lajar da za a ci ta Ramadan ita banda ita, tana gida sai abin da aka bata. Ko me yaya gidanku yake, wallahi gidanki shine gidanki. In an kawo aka baki, ke za ki sarrafa ki ba ma wanda kika ga dama ki ɗeba abin da kika ga dama ki ci. Haka ne ko ba haka ba ne? Kafin mijin ya ji kanshin ke kin riga kin cika cikin ki ma kafin mijin ya zo shi. Amma idan kika rashin haƙuri kika tafi gidanku a matsayin an sake ki ko kin je yaji, wallahi kina sa marmarin ki da za a yi sati ɗaya ne kawai. Sati ɗaya ne. Kin shiga na biyu kin fara samun matsala da ƙannanki, kin fara samun wata ilma, akwai wata addarki ko wata ƴar uwarki ko wata danginki wadda ita ma auren ta mun ta zo tana zaune a gidan, za ku fara samun saɓani. Wata dan za a ce ku haɗa katifa ɗaya ko ku haɗa shimfiɗa ɗaya, abinci ma wata gida haɗa muku a kwano, wata kuma kina ganin dan wani dan aibi ko dan wani kazanta ko dan wani waye, ba yadda kika iya dole ki. So ku yi haƙuri a taƙaice, babu lokaci, sai lokacin da na dawo insha Allahu zan kawo muku sauran misalai da kuma abubuwan da suke faruwa tsakani don ku ɗauki darasi. Na gaya wa ainihin mata jiya, na ce akwai wani shiri da nake shirin shiryawa a ƙarƙashin hukumar Hisba ta jihar Gombe, domin mun fahimci matsalar mata a yanzu rashin iya mu'amala da yadda za a yi handling ɗin mazaje da yadda mazajen za su yi handling da mu'amala da matansu. Sai muka ga muna buƙatar mu shirya wani programs irin wanda aka taɓa shirya a jihar Kano. In Allah da muna nan muna tunanin yadda za mu shirya shi, shine za mu samu a cikin wanda za su gabatar da darussa, za mu samu matar da tun da ta yi aure ta shekara sama da 40 amma ko yaji ba ta yi balantana a sake ta. Za mu gayyato ta zo ta yi jawabi, ta ba mu me sirrin da ya riƙe ta a gidan miji ta yi wannan shekaru. Mun gane ko kun fahimta ba? Za mu samu matar da su uku ne ko su huɗu a gurin mazajensu, amma ba su taɓa samun matsala tsakaninsu ba, irin matsalar da za a ce an rabu da ita. Kun san matsala zo wai zo mu zo na zo mu zo na zo mu saba ko? To matsala ba ƙananu ba, wannan kan ko da da mahaifi ma ana samun irin wannan matsalolin. Ɗan wannan matsalolin da masu kau da kai ake kai, matsalar da za ta sa a samu matsala tsakanin su har a kai ga an rabu, ba a taɓa samun wannan ba. Za a zo su wata ta zo ta ba mu darasi me sirrin zaman haɗin kansu da zaman lafiyarsu a ƙarƙashin miji da su uku su huɗu tsawon shekaru kaza. Don akwai wanda zai ce shi tun da kusan shekararsa 25 da mata uku mata huɗu. Sannan za mu samu matar da ta yi aure, ta yi aure ya fi 17, aure ya kai 17. Ita kuma za ta zo ta gaya mana me matsala, don ta ɗauki darasi, yanzu auren ya ƙare, auren ya gagara, ya me sirrin, me ijawo ta samu kanta a cikin wannan. Sannan za mu samu ainihin malamai waɗanda za su yi mana wa'azi, su mana nasiha dangane da batun magana abin da shafi auren. Wannan za mu yi shi akalla in mace ce bazawara ko budurwa ko watanni 3 kafin ta yi auren. A ce a zo a gabatar musu da darussa irin waɗannan da shawarwari, don wani abun sai an bayar abun a aikace practically a zo a gaya muku. Sannan kuma malamai su zo su yi mana darasi wanda zai sa in Allah ya yarda mace in ta je gidan mijinta ta musu lafiya da zaman lafiya. Waɗanda kuma suke da matsaloli ko da kishiya ko da shi mijin, Allah ya daidaita tsakaninsu.